بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Zulqa'da, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Mai, watan 5, 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu cikin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullah, wanda idan ba mu manta ba muna hadisi na 100 da ne mun karanta hadisi, mun mu tashi hadisi na 300 kai da tara, da mu tashi hadisi na 310. Hadisin haddasana Mahmud bin Ghailan, haddasana Abu Ahmad, haddasana Sufyan as-Sauri, an Ata ibn as-Sa'ib, an Ikrama, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنة له تقضي تموت، فوضعها بين يديه فماتت وهي بين يديه، وصاحت أم أيمن، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتبكين عند رسول الله؟ فقالت: ألست أراك تبكي؟ قال: إني لست أبكي، إنما هي رحمة، إن المؤمن بكل خير على كل حال، إن نفسه تنزأ من بين جنبيه وهو يحمد الله تعالى. Mahmud bin Gailani ya ba mu labari daga sai annabi ya ajiye ta. Faƙala ya'ani annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: a tabkina inda rasulillah? Tare da alkhairi a kowane yanayi ya nafsahu tunza'u min bayin ta'ala. To wannan hadisin ya nuna mana, kuma malamai sun ce wannan Allah wato yar Sayyidatuna Fatima ne, ba yan da Fatimatu Zahra ne. Mun san a cikin 'ya'yan Sayyidatuna Fatimatu Zahra ana ce akwai Al-Husayn, akwai Ummu Kulsum, akwai Muhsin, ko akwai Zainab, su biyar kenan. A ruwayan Ahlus Sunnati wal Jama'a kuma su huɗu, Hassan da Husaini da Ummu Kulsum da Zainab. A ruwayan Shi'a kuma sun ce har da akwai wato Muhsin. To an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin kuka na jimamin rasuwanta, har aka tambayi manzan Allah aka ce an ga kana yin kuka, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ma hiya rahma, ba wani abu ba ne, tausayi ne. Kuma annabi ya ce inna dukkanin alkhairi ala kulli halin, a kowane yanayi ya sami kansa. Kuma shi mutuwa yana kan kowa, shi yasa ba a yin dariyar mutuwa. Duk wanda kaga yana dariya ko yana murna saboda mutuwan wani, wawa ne ai. Ko arne ne kaga ya mutu, ba za ka yi murnar mutuwansa ba, sabila da mutuwa tana kan kowa, da mutumin kirki da mutumin banza, da babba da yaro, ba wani wanda mutuwa ta ƙetare shi. Kowa mutuwa ta harba masa kifiya, gwargwadon kwanakin da zai yi, gwargwadon gudun da kifiyan yake yi.
Muz'inina wa murradi. Kowa he an kira shi ya biyo ta wannan ƙofar maqdiyya. Kowa sai ya ɗanɗani sakaratul maut. Kuma akwai lokacin da mutum zai gaza daga abu mafi kashi wanda yake iya yi, mutum zai gaza. Kaga dai abu mafi kashi, abin da ya fi maka komai sauƙi shine ka ɗauki ruwa ka sha. To lokacin da mutuwa zai zo maka, ko an baka ruwan ma kila ba zai haɗiyu ba. Fa inna sururaha amsa gururan idza ma gussa an shurbi zulali atahu raqi kalla la dawa'un ahalla bihi mulimmatu zawali. Allah ya sa mu dace. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان الثوري عن عاصم بن عبد الله عن القاسم بن محمد عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل عثمان بن مظعون وهو ميت وهو يبكي، أو قال وعيناه تهرقان. تهرقان. Daga Muhammad ibn Bashar, Abdurrahmani bin Mahdi ya ba mu labari, Sufyanu Sauri ya ba mu labari daga Asim, daga Abdullahi, daga Alqasim bin Muhammad, daga Aisha, manzan Allah ya sumbanci Usman bin Maz'un wa huwa mayyitun, bayan ya mutu. Wa huwa yabki, manzon Allah yana kuka. Au qala, ko ya ce wa ainahu tuhriqan, idan manzon Allah suna zubar da hawaye. Shi kuka wanda Allah Ubangiji yake so, wanda muka kakkaranta a ayoyin baya, su ne kuka wanda zai ƙara tsoron Allah, kuka wanda babu ihu ko sauti ko mutum ya ta ɗaga murya. Wannan kukan Allah Ubangiji yana son wannan kukan. Da mu ji Allah ya yabi masu irin wannan kukan: iza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiyya. In an karanta musu ayoyin Allah sai su faɗi su yi sujada suna yin kuka. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin wani hadisi, daga cikin waɗanda Allah Ubangiji wato zai yi musu inuwa ranar alkiyama a inuwan al'arshi, mutumin da yake ambaton Allah yake yin kuka, to yana cikin wanda Allah Ubangiji zai yi musu inuwa da inuwan al'arshi ranar alkiyama. Ta hanyar tsoron Allah da kuma neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma nadama, ko ka aikata wani laifi ka kama kuka ko wani abu, wannan ya nuna cewa zuciya yana inkisari a gaban Allah, kuma zuciya ya samu al'ikbalu alallahi ta'ala, ya fuskanci Allah. Saboda idan zuciya ya samu al'ikbalu alallahi ta'ala, to zuciyan zai na samun nutsuwa zuwa ga ambaton Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wanda suka yi imani zuciyansu yake natsuwa wato da ambaton Allah. Ambaton Allah yana sa nutsuwan zuciya, yana sa kwanciyan hankali, yana sa mutum al'inkisar. To idan dai Allah Ubangiji ya fuskanci zuciyar mutum, to da kaga yana samun nutsuwa da zikirin Allah, yana yin kuka idan ana zikirin Allah, ko yana kuka idan ana karanta Alƙur'ani, ko dai wani abu makatancin haka. Amma zuciyar da ya ƙeƙashe baya samun wato motsi. Me yasa Allah Ubangiji ya yabi waɗanda zuciyarsu yake samun wajal? Wanda Allah Ubangiji yake ce: innamal mu'minuna allazina iza zukira Allah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Muminan da idan an ambasu Allah wajilat qulubuhum, zuciyarsu sai ta ɗimauta, ta shiga cikin yanayi. Idan kuma ana karanta ayoyin Alkur'ani sai ya ƙara musu imani, sai wato kuma duk abu idan ya same su ga Allah suke dogara. Na'am. To kaga wannan yana nuna ba a yin kuka, a yi ta kuka wa mamaci. Kuka wa mamaci yakan sa mamacin cikin wani hali, kamar yadda wasu ruwayoyi suka ambata, yakan sa mamacin cikin wani hali. Idan an cire ran mutum, a tsawon lokacin da aka cire ran mutum awanni ma, akwai abubuwa, wasu bincike sun nuna akwai abubuwan da mutum yana ji yana gani, kawai dai baya da ƙudura ne, sabila da numfashin nasa ta riga ta tsinke, amma ganinsa da jinsa da ƙwaƙwalwansa da wasu gaɓoɓi nasa an ce sukan ci gaba da rayuwa na tsawon wasu Kwanaki ma an ce ƙarshen abin da mutum yake rabuwa da shi, ƙarshen abin da yake ƙarewa cikin gaɓoɓin rayuwar mutum bayan mutuwa shine ji. Amma yakan ci gaba da gani, yakan ci gaba da jin hassa, sai dai gani shine ƙarshe. Shi yasa aka ce hadisin manzon Allah, malam bashi kawai, bashi kawai, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda manzon Allah yake ce ma antum bi asma, wato an kashe waɗannan mushrikai, manzon Allah ya zo ya tsaya a kansu yana ce shin kun ga abin da Allah ya muku alkawari? Shin kun je kun tarar da azaban Allah? Sayyidina Umar yana cewa ya Rasulullahi, sun riga sun mutu, suna jin mu ne. Annabi yana cewa ba ku kai su jin abin da nake faɗa musu ba, ba ku kai su jin abin da nake faɗa musu ba. Ashe mutum bayan ya mutu yana ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayan ku idan ya mutu aka birne shi, wanda suka birne shi yana jin ƙar'ani alihim, motsi, wato yana jin sautin ƙaran takalmansu lokacin da suke fita daga cikin makabarta. Kai wasu ma masana suka ce bayan ran mutum ya fita, duk abin da da a zo a masa na wanka da ana kuka ana damuwa, shi yana ji, yana son ya yi magana ya nuna wa mutane yana nan fa, amma ba yi da iko ne. Allah Ubangiji ya katsa wannan dama. Cewa ne ni ne ina nan ban mutu ba, ni ne gani nan fa, gani nan, yayi za ku yi min haka, ni ne. Sai dai mumini, an ce mumini shine wanda idan ya mutu zai na ce a yi maza maza ma a kai shi, sabila da ya riga ya rabu da musiban duniya, zai je ya tarar ya ga abin da Allah Ubangiji ya tanadar. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dai na ce qaddimuni qaddimuni ba, kuka zai na yi, zai na ce ni fa ban mutu ba, gani nan, ina za ku kai ni, wane ni ne fa, kaza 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 kaza, amma ina ku ba ku ji. Kofa ne yana jin lokacin da da a balla ƙofa, lokacin da da a sa. Wasu ma sun ce ran tana nan mu'allaka, tana nan a rataye a tsakanin sama kafin abin ne gangan jikin. Ran tana nan a rataye ne. Duk yanda aka ɗauki gangan jikin ana tafiya da shi, ran sai yana bin gangan jikin, amma ku ba ku gani. Shahid waja'at kullu nafsin ma'a to duniya abun banza, amma ba za ka gane ba sai lokacin da ganewanka ba zai ka amfanin komai ba. Sabila da to kima duniya da muhimmanci damu a kanta, kana sa damuwa a ranka, za ka gane sai ƙarshen rayuwanka za ka gane ka daɗe kana damuwa akan abin da bai da muhimmanci. Saboda generation ɗin da kuke ciki duka za su shige, sai an zo wani lokaci kana son ka tuna, wai idan ma fa ka yi tsawon kwana kana son ka tuna ni ɗaya da shi, ana ƙoƙarin a tuna maka ko da akwai yayu ba ƙanne ba su duka, sabila da jil ɗin ya ƙare. Kuma ma asra a duniya ɗan sun ƙare shekaru 70 nan gaba babu su, babu labarinsu. Kuma duniya tun ran da Allah Ubangiji ya halicci duniya, rigima ake yi akan wani abin da babu wanda zai samu wannan abin kwata-kwata. Rigima ce kawai, tamkar dai ana ta yaƙi ne akan wani abu wanda kowa yana neman wannan abin. Wasu su mutu a gurin yaƙin, wasu a jikkata su a gurin yaƙin. Gwarzon da ya je ya ɗauko abin da ake da a yi ta ƙwacewa daga wannan koma gun wannan, babu wanda zai azur ya zauna dawwama. Almar'u illa ibn wala irtaqa ufqa as-sama'i bi sullamin lam yakhludi. Duk yanda aka yi ta gwagwarmaya mutu, a yi yaƙi a mutu, a tara a mutu, a samu mulkin a mutu, a yi kaza a mutu, babu abin da mutu ya zo ya katse shi ba, kowane irin abu. Sai wallahi damuwa kake yi akan duniya duka Bai dace kana wannan damuwan ba. Tashin hankalin da kake shiga wasu musibu, ya kamata ƙuri wasu abubuwan da za a yi ta rigima a kai da sauransu, kawai za a koma Allah ga baki ɗaya, da azzalimi da wanda aka zalunta, da alƙalin da yake alƙalanci, da shi lauyan da yake ba da kariya ma azzalimi, duka gaba ɗaya za a koma zuwa ga Allah. An ƙare nan da lokaci ɗan kaɗan. Allah ya ce. Saboda haka kar dai wani abu na duniya ta sabila da rai, amma kuma lallai idan kana tunawa da zaka mutu, to akwai abubuwan da ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, sai dai idan zuciya ya keka, zuciya ya bushe, zuciya ya zama wato tsandauri, ya mafi tsandauri bushewa, to inda zai mutu dan anjima ma bai damu ta abin da zama masa musiba ba. Amma in kana tunawa da mutuwa, kana tunawa da abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: iza amsaita fala tantaziri sabaha wa iza asbahata fala tantaziri masa'a. Ko maganar Allah ibn Umar yake faɗa: in ka wuni kar ka tsammaci zaka kwanta ka tashi. Wa kam min fatan yumsi wa yusbihu lahiyan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Zaka iya kwanciya, an kwanta da kai lafiya kalau, akan abin da yake cikin duniya na rayuwa, jin daɗi da sauransu. Wallahi mata'un qalil, jin ne ɗan kaɗan wanda yana da iyaka, kuma in wannan iyakan wallahi zai ƙare. Ko ka tafi ne ka bi Allah ka dace, ko kar ka bi Allah, ko ya rafkana gabarin Allah gabaki ɗaya. Irin a ce haƙƙin raunana, to wannan abun mamaki ne duka. Duk wanda ya san dai mutu, to lallai ya kamata ya zamanto da akwai wani wato natsuwa dangane da cewa duniya rayuwanta takaitacce ne gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya samu dace. حدثنا إسحاق بن منصور أنبأنا أبو عامر حدثنا فليح وهو ابن سليمان عن هلال بن علي عن أنس بن مالك قال: شهدنا ابنة هو شهدنا ابنة لرسول الله. أنس بن مالك قال يا شهدنا ابنة لرسول الله، wato mun je wato janaza na wata 'yar manzan Allah. Wa Rasulullahi jalisun alal qabri, manzan Allah yana zaune akan kabarin. Fara'aitu ainihi, sai naga idan manzan Allah tadma'an, idan manzan Allah tana hawaye. Talha, Abu Talha sai ya ce: ana, ni ya Rasulallah. Kala manzan Allah to anan kaga har yanzu ana mana ishara zuwa ga abin da aka bawwaba wannan babin. Menene? Shine kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tausayi ya yi kuka na mutuwan wata ‘yarsa. Wannan ‘yan da yawa ana cewa jikansa ne, ‘yar Saidatuna Fatima, da yawa ana faɗa. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘ya'yansa guda nawa ne? Wa ya sani guda nawa ne ‘ya'yan manzon Allah? Guda bakwai ne. Mu lissafa su tare. Abdullahi, Ibrahim, Alƙasim, a'a, mu sake dawowa daga farko. Abdullahi, Ibrahim, Alƙasim, Zainab, Ummu Kulsum, Ruqayya, Fatima, Ruqayya, Ummu Kulsum, Zainab. Su hudu kenan mata ko?
Sai kuma maza mene? Waye? Ibrahim, Abdullahi, Alkasim. Dukansu kuma 'ya'yan Sayyidatuna Fatima ne. Ɗaya ne ba ɗan Sayyidatuna Fatima ba, shine wane? Ɗan Mariyatul Qibtiyya. Shine wane? Ibrahim shine ɗan Mariyatul Qibtiyya, masha Allah. To wasu sun ce 'yar Sayyidatuna Fatima ne, wasu kuma sun ce ya ne daga cikin 'ya'yan jikokinsa. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 'ya'yansa sun mutu, sun yi ta rasuwa, sun yi ta rasuwa, har ana zagi, ana magana mummuna, ana ce ai wane zuri'ansa ba za su bayi da baya. Ma manzon Allah ake faɗan haka. Sai Allah ya ce inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah Ubangiji sai ya ba mu annabi Sayyidatuna Fatima, wanda Sayyidatuna Fatima ita kuma ta cikin zirinta jikokin manzon Allah gaba ɗaya suka fito, daga Alhassan da Hussein da Ruqayya da Ummu Kulsum. Na'am. To manzon Allah kuma ya ce afikum rajulun lam yuqari fil laila, a cikin ku akwai wanda bai kusanci matansa ba. A nan ne wasu suke kafa hujja da wannan hadisin, sai su ce wajen bine gawa, wato wanda bai kusanci iyalinsa ba, wato ana son da shi za a saka gawan a makwanci. Amma wannan ba shi ne abin da malamai suka tafi a kai ba, ba shi ba ne, saboda malamai suna fahimtar nusus gwargwadon al'ahdas da alwaƙa'i. Sun san menene dalilin faruwar nassin, sun san a ina abin ya faru, sun san waye da waye a gurin abin ya faru. Don haka abin da aka haɗu shine idan za a binne gawa, ahalin wannan gawan su da su zo mafi kusanci, su ne da su zo su saka mutum a makwancinsa. Kaga abin mamaki, kowa damuwa da kai, shi a gurinsa yana ganin ya maka gata shine ya saka ka a ƙasa ya binne ka. Wai idan ka mutu ma a samu wanda zai yarda ya kwana da kai a ɗaki ya zamo tashin hankali. Wanda zai kwana da kai a cikin ɗaki, wai tsoronka ake ji. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ka wai tsoronka ake ji a kwana da kai a cikin ɗaki, mijinki da ke kwana da ke ko matarka da take kwana da kai tana tsoronka, tana tsoronta kwana da kai a cikin ɗaki. Kuma gari in ya waye gaggawa, Allah Allah kowa faɗa. Wallahi haka mutuwa take neman ka. Kawai da ku haɗu kicibis a lokacin da ba ka tsam kawai ka ne. Minti 10? Na'am. To mun fuskanci ibada na aikin hajji. Zan bayar da nasiha zuwa ga wanda Allah Ubangiji ya azurta su da tafiya aikin hajji a wannan shekara. Na farko, mutum ya nufi Allah da ibadansa, domin nufan Allah cikin aikin hajji shine yake tabbatar da hajji ɗin karɓaɓɓe ne. Don abin da ake nufi da alhajju shine alƙasdu, nufi. Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damiri. Alhajji shine fiskantar, nufatan wani abu. To ya zamanto mahajjaci ya fiskanci Allah, ya zamo mahajjaci a zuciyansa ba ya fuskanci aikin hajji bane domin a ce masa alhaji ko domin ya yi fariya ko domin ya nuna shi mumayyazi ne tsakanin jama'a. Sannan mahajjaci ya yi ƙoƙari ya zauna da waɗanda suka san aikin hajji a ilmance, su karantar da shi dama na yadda zai gabatar da aikin hajji ɗin. Don manzan Allah ya tsaya ya ce ku zu anni manasikakum, ku zo ku tambaye ni, ku karɓi, ku ji yadda ake yin ibada. La'alli la alqakum ba'da ami hadha. Annabi ya ce kila daga wannan hajji ni baran sake yin hajji ba, ku zo ku tattambaye ni. Kuma aka zo aka tambaye manzan Allah ya bada kowa amsa ma duk wanda ya tambaye shi. Saboda haka wato mutum yayi tambaya, yas'al al ulama wa yaktadi bil muttabi shi, karka yadda, karka yadda, wallahi zai cutar da kai ne. Idan har kai aikin hajji ka dawo ba annabi bane a zuciyanka, wallahi kai yawon buɗe ido ne. Annabi.
Cewa annabi ya yi tawafi a nan, annabi ya sumbanci nan, annabi ya tsaya a nan, kana kawo manzan Allah zuciyanka. Dan ainihin abin da Allah yake nufi cikin ibada shine mu yi irin yanda manzan Allah ya yi, kuma mu saka manzan Allah ya zamanto shine wasilan mu tsakaninmu da Allah. Kuma ka ziyarci annabi sosai. In ka je ziyarar manzan, ka yi ma annabi sallama: "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya nasi, assalamu alaika ya sahibal maqamil mahmudi wal hawl man ma taraka khairan illa dallana ilaihi wa ma taraka sharran illa hazzarana." Assalam. Kai taima annabi kirari, kai taima annabi salati, kai taima annabi magiya. Ya nabiyyal hudasti gasata malhufin adarrat bihalihi alhawba'u, hazihi illati wa anta tabibi, sayakhfa alayka lilqalbi da'u. Kai ma annabi kirari, saboda duk zuciya, to zuciyan in dai tana rayuwa, to tana da alaka da manzan Allah. Kai da ya zo Madina bai tsaya a ko'ina ba, bai yi nafila ba, zuwa ya yi kai tsaye jikin kabarin manzan Allah ya faɗi, ya yi birgima jikin kabarin manzan Allah. Kai ma haka, kai dai kar ka tsaya ka toshe ma wasu, dan da ka ga askar suna ƙoƙarin su ci. Inna allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. A rubuce zaka gani, ba a ɗaga murya a gurin. Kuma kar ka yi yanda zaka cuci wani, ka matsa wani a gurin. Ka tafi da salama salama kamar Allah. Allah Ubangiji ya ƙara mana san manzon Allah. Ni ma wannan shekaran insha Allahu zan tafi hajji, kuma a nan za mu ba da hutu na wannan darasi insha Allahu, sai kuma bayan an dawo daga hajji za mu zo mu ɗaura wannan karatu daga yanda muka tsaya. Wasiyyan da nake ma 'yan uwa shine mu kula da imaninmu, mu kula da san annabi Muhammadinmu. Kuma wallahi duk wanda yake ɗariƙan Tijjaniya ya riƙe ɗariƙan Tijjaniya. Kafin na tafi hajji, mu riƙe abu guda uku: mu kula da musulunci, kar mu yi wasa da imaninmu, wallahi shine mafi tsadan abin da aka bamu. Mu kula da san manzan Allah, kar mu tsaya nawa muna ce muna son sa a baki amma kuma babu shi a zuciyarmu. Sannan duk wanda Allah ne. Da aka Allah ya ƙara mana san manzan Allah, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi alhajjul mabrur wanda bai da sakamako sai aljanna. Kuma kowa da mu roƙi Allah, Allah ya sa wata shekara gaba ɗayan mu wannan majalisin za mu tafi aikin hajji. Ko dai da mu bar Malam Rabi'u ya riƙe mana majalisin. Ai alaran ma da a bari, to alaran ma da a bari, lallai dama shine yake tafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Da akwai Al-Hassan, Al-Hussein, akwai Ummu Kulsum, akwai Zainab, sannan kuma da akwai Muhsin. Idan mutum ya zai ziyarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan biyo wani ƙofa ne, sunan kofan Babu Salam. Wannan Babu Salam ɗin, kana zuwa gurin zaka ji wani kamshi, zaka ji yanayi ya canja, zaka ji kawai duka yanayin gurin ba na duniya ba ne, sai dai idan kuma Allah bai buɗe maka abin da ake buɗewa ba. To kana shiga gurin da aka ji zuciyanka yana bari, yana kakarwa, to sai ka saka idonka a ƙasa, sai kana sallama: "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah." To za ka shige ka ga an sa ma baina baiti wa mimbari, wani waje ne wanda.
A gaba an sa mimbarin manzan Allah. Kana shigewa za ka ga an rubuta ya takum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tabata amalukum wa antum la tash'urun. Zaka ga wannan rubutun. Sannan innal ladzina yaghuddu ruwahum litaqwa, duka zaka gani. To nan ana nuna maka kayi a hankali nan wajen. Ya ba su kuma mu ba mu inkari. Wanda yake inkari shine ba zai samu ba, amma inda mu ba mu inkari, Allah ka mana haka. Kana shigewa kuma zaka ga an saka Muhammadun Rasulullah. To nan ne zaka ga wani ƙofa hakan nan mai raga-raga an yi mishi, yana da tudu hakan nan, an ɗan mishi wani tudu a tsakiyansa hakan nan gwargwadon yadda wannan. Ya rabbi waje al raja'i gaira mun'akisin ladaika waje al hisabi gaira munkhazimi walɗuf bi abdika fi daraini inna lahu sabran mata tad'uhu al ahwalu yanhazim wa azal بصلاة منك دائمة على النبي بمنحل ومنسجم ما رنهت أزبات البان ريح الصبا وأطرب الإيس هذا الإيس بالنغم ثم الرداء عن أبي بكر وعن عمر وعن علي. كوي سيكا أقبا أنسى سيدنا أبو بكر، أقبا سيكا أنسى سيدنا عمر. Haramta mana, Allah ya sa mu ta komawa. Duk wanda bai je ba, Allah ya sa ya je. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.